Sannan wannan maganar luwaɗin ba ƙaramin magana ba ce in gaskiya ne. Ku gane, wallahi tallahi, a cikin saɓon Allah, a cikin saɓon Allah, idan ka ɗauke shirka da Allah, luwaɗi fa tana gaba gaba ne fa. Sannan dangane da rikita-rikita da ake yi dangane da abin da ya faru na makaranta da Mr. Ɗan Bello ko Alhaji Ɗan Bello za a ce ko Malam Ɗan Bello ya gyara. Ina jin in bambanta a garin ba, a garin Kano ne kuma a Kadawa, ina jin in bambanta ba. To kusan 'yan uwa musulmi waɗanda suke kishin al'umma kuma suke kishin addinin musulunci, domin dole a haka ya kamata mu kalli waɗanda suka soki aikin da Ɗan Bello ya. Kar mu ce hasada suke yi wa Ɗan Bello, na farko kenan. Sannan kar mu ce ba su da kishin al'umma. In muka faɗi haka, ta iya yiwuwa mun faɗa ne akan rashin sani, ko kuma kafin mai bincike muka faɗa, ya zama da cewa mun ha'ince su, mun zalunce su a maganganunmu. Saboda haka yana da kyau, ni nake jan hankali ga 'yan social media, a yi haƙuri, duk wanda zai yi magana akan wannan abin da ya shafi gyaran makarantar da Ɗan Bello ya idan Allah ya haƙuri. Idan ba yi da masaniya, to ya kamata mutum ya yi adalci, ya tsaya tsaka tsakiya, domin ba abu bane wanda kusan yake buƙatar a tada jijiyar wuri, abu ne wanda yake buƙatar a natsu, domin abu ne wanda ya shafi akwai hurumin Allah a cikin maganar. Idan abun da Ɗan Bello wanda mu muna ganin aikin alkhairi ne, kuma shine ya bayyana a gare mu, idan akwai abun da ake zargi tabbas ne cewa gyaran makarantun da Ɗan Bello yana da alaƙa da 'yan ƙungiyar luwaɗi LGBTQ, ko yana da alaƙa da 'yan ƙungiyar asiri, ko dai wani abu, ko dai wata ƙungiya dai da take wargaza tarbiyya irin ta addinin musulunci da sauransu. A misali, in ta tabbata haka ne, to kaga duk waɗanda suke bayani suke cewa ko da wannan kuɗin, ko da ma na menene, in dai an zo an gyara musu makarantu ba su da matsala, kaga ba su kyauta ba, kuma addini bai yadda da wannan ba. Ba ma addini ba, ɗabi'a da al'ada ta yau da kullum ta ɗan adam, in dai ya san kansa, ba zai yi haka ba. Saboda haka ni da wannan zan tsaya a tsakiya. Abin da yasa zan tsaya a tsakiya, saboda ni ba ni da tabbas abin da ake zargin Ɗan Bello gaskiya ne, kuma ba ni da tabbas abin da ake zargin Ɗan Bello ba gaskiya ba ne. Amma a musulunce, a shari'ance, ita shari'ar musulunci ta sha bamban da constitution. Kun san a constitution ne everybody is suspect, everybody, kowa abin zargi ne constitutionally. Amma a musulunce, a shari'ar musulunci, everybody is clean, is clear. A shari'ar musulunci kenan, kowa da kowa mutumin kirki ne a musulunce, sai idan hujja da dalili sun tabbatar da laifin mutum ake makala mai laifi, sai ya tashi daga wanda yake clear mutum ya koma mai laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin hadithi yake cewa law yu'tan nasu bi da'awahum ladda'a rijalan amwala qaumun wa damuhum. Sai Annabi ya ce lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama mana shari'a. Ba da abin da mutum ya zo ya faɗa ba ne da bakinsa kurin za a yadda gaskiya ne. Sai Annabi ya ce lakinil bayyinatu alal mudda'i, hujja da shaida ana neman ta a gurin wanda ya yi da'awa. Yanzu wanda ya ce makarantar da Ɗan Bello ya zo ya yi ya gyara, 'yan luwaɗi suka ba da kuɗin kwangilar, in dai ya tabbatar da maganarsa, to ba da baki kaɗai muke buƙata ba, Muna buƙatar dalili na shaidu waɗanda suke shaidu na ƙarara, ba kurin mutum ya ce, "Eh, ai ga kalar fentin sunan, shine dalili na." A'a, yawanci da yawa daga cikin nursery da muke da su a Najeriya, a arewacin Najeriya ɗin kanta, yawanci duka in ka je zaka tsinci ko makarantun kuɗi zaka tsinci ana, musamman ɓangaren yara, za ga ana yin irin waɗannan fentunan kala-kala, kore, bulu, ja, baki a makarantun irin nursery ko makarantar kuɗi. Duk wanda yake yawan shiga irin waɗannan manyan makarantun kuɗi zai ga haka. To idan mutum ya zo ya ce haka ne, mu muna da ƙa'ida ta awo da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bamu, bayan ƙa'ida ta Allah ta Ƙur'ani da Allah ya ce, "In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Wannan gamammiyar ka'ida ce wanda kowa ya sani. Duk wanda ya zo da labari za a buƙaci ya kafin a faɗa wa wanda yake maganan nan akan sa, musamman in magana ce da ta shafi taɓa mutuncin wani, lallai ya kamata a yi taka tsantsan kuma a je a yi bincike. Saboda haka shi yasa muna buƙatar hujja ta ƙarara a gurin irin su, yayi haƙuri zan kama sunansa, irin su Bello Muhammad Bello, wanda shi ma ni ina kyautata masa zaton yayi wannan zargin ne don kishin al'ummarsa da kuma kishin addininsa. To amma addini ya sa mana ka'ida ta in an kawo irin wannan, tunda abin zai iya taɓa ƙimar shi wanda ya aikin, in ta tabbata cewa haka kurin an faɗa masa dan an zarge shi, a zo a faɗa a yadda da zargin cewa yana da alaƙa da 'yan luwaɗi, kaga kariyarsa ta wargaje. Saboda haka dole abin yana buƙatar taka tsantsan. Saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara." Idan shi wancan Bello, irin su Bello Muhammad Bello suka kawo hujjoji azbe wanda duk duniya an gamsu, duk shari'ar duniya ta yi da wannan hujja ce, duk mai hankali ya yi da wannan hujja ne. To yanzu abin da zai fidda ɗan Bello shine ya rantse akan abin da aka faɗa, abin da ake zargin sa da shi ƙarya ne. Wannan shine a musulunci kenan. Wannan shine ke warware a takaddama tsakanin juna, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koya mana. To saboda haka dai a taƙaice, ba na son in yi dogon bayani. A su masu zargin, lallai muna yaba muku, saboda mu mun yi imani, ni na yi imani da wallahi kishin addini yasa kuka yi, ba hasada bace. Domin idan ya zama abin da kuke zargi gaskiya ne, sai kurin saboda mun gamu da barayin 'yan siyasa, mun gamu da waɗanda ba su damu da mu ba, suna sace kuɗinmu, a ce a wata ana ba wa gwamna naira biliyan 800 zuwa 700, amma makarantu suna nan a lalace, makarantu suna nan a wargaje, kowace jiha in ka je akwai irin waɗannan matsalolin. Ko shakka babu ya kamata lallai mu yi musu tofin alatsi ne a lokacin da makarantunmu da asibitocinmu da harkar noma da kiwonmu take cikin gadari da harkar tsaronmu, a lokacin da suke ci gaba da harkar siyasa su suke ci gaba da damuwarsu. Lallai ya kamata mu tofin alatsi ne kuma mu musu addu'a, in masu shiryuwa ne Allah ya shirye su, in kuma ba za su shiryu ba Allah ya wargaza sha'aninsu. Saboda haka duk da an samu waccan matsalar, wannan kuma ba zai ba mu dama mu faɗa wa saɓon Allah ba. Ba daidai ba ne dan kana cikin bala'i na talauci, dan kana cikin wani matsatsi, dan kana cikin wata matsala, kurin ya zama na cewa ka faɗa inda zai ja maka fushin Allah. Musulunci bai da wannan ba. Domin idan da takura da matsatsi da shiga bala'i zai sanya a faɗa fushin Allah, ba damuwa ba damuwa. Annabi da sahabbai babu irin bala'in da ba su shiga ba da takura da ba su shiga ba, amma ba su faɗa kan saɓon Allah ba. Kuɗi babu irin wanda ba a wa annabawa ta yi, in kuɗi kuke so gashi. Kuɗi babu irin wanda ba a wa salihan bayi da sahabbai ta yi na su karɓa su daina magana kan abin da Allah baya so, amma ba sa karɓa, ba sa yarda da wannan. Saboda haka talauci da 'yan Najeriya suke ciki, talauci da bala'i da mutane muke ciki, ba shi zai ba mu dama mu faɗa wa ƙungiyar 'yan luwaɗi ba, ba zai yiwu ba. Sannan wannan maganar luwaɗin ba ƙaramin magana ba ce in gaskiya ne. Ku gane, wallahi tallahi, a cikin saɓon Allah, a cikin saɓon Allah, idan ka ɗauke shirka da Allah, luwaɗi fa tana gaba gaba ne fa. Ku je duka ku duba tarihin annabawa, babu al'ummar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ya zo yi musu azaba, ja'alna aliyaha safilaha. Babu al'ummar da aka ɗaga ƙasan garin aka mayar sama, aka yi musu ruwan duwatsu daga jahannama sai mutanen Annabi Ludu. Wannan ba ƙaramar magana bace ba, kar a yi wasa da ita. Sannan shi kuma ɗan Bello, Muna jinjina masa da wannan namijin ƙoƙari da ya yi, saboda muna masa fatan alkhairi, kuma muna kyautata zaton abin da ake zarginsa ba haka ba ne. In haka ne, shi ɗan Bello ya sani wannan shine asalin cin amanar al'ummar da ka taso a cikinsu. Ka san ba ɗabi'arsu ba ce, ba halinsu ba ne, addininsu bai yarda da wannan ba. Idan kai ka san abin da ake zargin nan haka ne, amma ka jajibo aka taho a haka, to wannan kaɗai ya ishe ka girman laifi ranar gobe kiyama, ba za ka kai labari ba. Wannan ni nasiha nake yi, ba dan na yarda da abin da aka faɗa ba. In kuma ba haka ba ne ba, dama haka ni nake, haka ne ni, haka ne a zuciyata, dan ina kyautata ɗan Bello zaton ba zai je ya karɓo kuɗin 'yan luwaɗi ya zo gyaran makarantu ba. Ni na yarda da wannan, haka ne matsayata, saboda ban da hujjar da take nuna abin da ake zargi haka ne. To ɗan Bello, idan abin da mutane suke zargi ba haka ba ne, to ni shawarar da zan baka ta ƙarshe shine ka yi haƙuri. Wannan ayyuka da za ka yi, za mu ci gaba da yi maka addu'a da fatan alkhairi, Allah ya daɗa ƙarfafa maka gwiwa. Kuma irin ku muke nema a arewacin Najeriya. In muka rasa irin ku, muka rasa aka shiga matsalar da aka shiga. Inda irin ku da yawa bila adadin cikin mutanenmu na arewa 'yan gwagwarmaya, wallahi halin da ake ciki, ko gwamnati bata taimaki mutane ba, wallahi ba za ma a gane ba. Za ma mu watsar da gwamnatin gefe ne kawai, mu ƙyale ta tantare ta karata in akwai irin ku. To kiran da nake yi, akwai wani hadisi da zan tuna maka da shi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda matarsa ta kawo masa ziyara a masallaci lokacin da Annabi ke ittikafi. Lokacin da suke tsaye tare da ita, sai waɗansu daga cikin sahabbai sai suka zo wucewa. Da suka zo wucewa, suka ga Annabi tare da wata da daddare ne, sai suka yi sum sum, suke so su yi mai su yi sauri kar Annabi ya gansu, saboda wai ba sa son Annabi ya gansu, saboda sun ga Annabi da mace a tsaye, ba su gane matarsa bace. Annabi da ya gano sai ya kira su, ya ce, "Ku zo, buɗe fuskar ki, Safiya ce in ban manta ba." Annabi ya ce, "Safiya ce, zo." Sai suka ce, "A Rasulullah, ai ba damuwa." Ya ce, "A'a, saboda shaidan yana gudu a cikin jikin mutum kamar yadda jini ke gudana. Kar shaidan ya raya muku wani abu a zuciyarku cewa Annabi ya tsaya da wata mata, ku ji haka a ranku, musuluncin ku ya rushe, Allah ya muku azaba, ko ku fita daga musulunci ku yi ridda." Sai Annabi ya zo, shi ya wanke kansa daga zargi. Ina fatan ɗan Bello zai gane abin da nake nufi. Annabi ya wanke kansa daga zargi, sannan kuma ya tseratar da su waɗancan da kakar su zarge shi su je su fada cikin haɗari da halaka. To ɗan Bello, abin da za ka yi, abu biyu za ka yi, ko in ce aiki biyu za ka yi. Ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka, kar ka damu da wa'inda suke zuga ka cewa ka ƙyale. A'a, ni ina son ne mutuncinka kai ma ya tsira. Duk wanda ke zargin ka da irin wannan fentin yan luwaɗi ne, ɗan Bello, ka yi haƙuri. Dan Allah, duk makarantar da ka ƙara gyarawa, dan Allah ka canja fenti. In dai ba na ƙungiyar ba ne, ka canza. Ai ba dole ba, ɗan Bello, ko baka yi fenti ba, in ka yi wa makaranta aka yi mata suminti, aka kalkale ta da tayil, wallahi ɗan Bello, ko baka yi mana fenti ba, na rantse da Allah kayi abin da mu kafi gwamnati a wurin mu, don gwamnatin ta kasa, wallahi kafi su. Saboda haka fenti ba shine matsalar mu ba, amma tunda fentin zai zubar maka da mutunci, dan girman Allah, tunda Annabi ma ya ji tsoron kar mutuncinsa ya zube a matsayinsa na wanda shi ya fi kowa taka tsantsan. Idan zaka ce kai dan I don't care ne, ba ruwanka, to ai Annabi shi ya kamata ya zama dan I don't care irin wannan, ya ce su je can, wannan sharrin su ba zai cutar da shi komai ba. Annabin Allah ya kamata ya wannan, amma Annabi bai wannan ba. Annabi ya wanke kansa daga zargin kar a dinga mai to musulun, kar a dinga masa ganin ganin ko ya tsaya da wata mata da ba tasa ba, ya wanke kansa. To ɗan Bello, tunda aka samu Annabi da kansa yayi haka, mu ne muka fi cancanta da in ana zargin mu da abin da muke ga zai bata mana suna kuma ba gaskiya ba ne ba, mai ƙoƙarin kaucewa, domin musulunci ko da yaushe abin da yake so, kada musulmi ya yadda akan abin da zai iya kare mutuncin kansa kuma ya yadda mutuncinsa ya zube. Saboda haka da wannan muke maka fatan alkhairi, ɗan Bello, Allah ya saka maka da alkhairi. Bello Muhammad Bello shi ma da yake ganin abin nan ba daidai ba ne ba, akwai wata a ƙasa, shi ma mune masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, da kishin al'umma da kishin addini shi ma ya sa yi wannan. Da Allah da wannan muke fatan 'yan social media da ake fitowa a yi zage-zage, ba maganar zagi ba ne, magana ce da ta shafi addini, ta shafi haƙƙin Allah. Mu bai a hankali, wanda bai da ilimin da zai fito yi magana akai, dan Allah ya yi haƙuri. Mu ma ba muna magana ba ne dan ilimin mu ya kai, a muna magana ne dan mu shiga tsakiya, mu faɗi kuma iya abin da muka sani tsakaninmu da Allah. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum.